الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana mai albarka. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda za mu ɗora a kan inda muka kwana a tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sal ya Muhammad, sal ka tambaye su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bani Isra'ila, ka tambayi mutanen bani Isra'ila, amma taubikan da ba'a kam da yawa atainahum, Allah ya ce mun ba su min ayatin daga ayoyi bayyanatin bayyanannu, ma adadi ma wujudu min al'ayati. Misali, Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi bani Isra'ila ayoyi nawa aka ba su ne wanda kowace aya ɗaya a cikin ayoyin ya kamata ta sa su su yi imani, su yi biyayya ga lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. Az-zahirati, kuma ayoyin bayyanannu, ka falƙil bahari, kamar kogi da Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaga bayan Annabi Musa alaihi salam daga cikin al'umma sun yi imani da shi. Bayan sun yi imani da shi, sai Fir'auna ya ga abin da ya kamata ya ɗau mataki akan Annabi Musa. Ɗaukan matakin kuma shine na kisa gaba ɗaya, saboda shi mai mulki akwai abin da yake da idraki wanda na ƙarƙashinsa ba sa ganewa, saboda bambancin ƙwaƙwalwa da Allah yake buɗewa. Su na ƙarƙashin sun nuna wa Fir'auna cewa kar a kashe Annabi Musa, a bar shi kawai. Shi kuma ya ce a'a, in ba kashe shi fa aka yi ba, ba za fa su zauna lafiya. So da shi ya san ƙarshen abu, dole za a ga bayan gwamnatinsa. To shikenan, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa Annabi Musa izini cewa idan dare ya yi, to duk wanda ya yi imani da Annabi Musa gaba ɗaya, Annabi Musa ya tattara su ya fita da su. Ma'ana za a yi hijira kenan. Kaga ba da rana za a yi ba balle a tsare su. Bayan an shiga an kwanta, sai Annabi Musa ya fita da jama'arsa. Wasu malamai sun ce mutum 70,000. Annabi Musa alaihi salam ya fita da wannan al'umma, aka je bakin kogi aka tsaya. Shi kuma Fir'auna gari yana wayewa aka samu labarin Annabi Musa fa ya fita da shi da wa'annan jama'a. Ya ce to yanzu fa babu zama, kar ya je can ya ja hankalin wasu al'umma ya yi ƙarfi ya dawo kuma ya zo ya yaƙi. So da haka mu bi shi, mu iso su, mu gama da su akan hanya gaba ɗaya. Ya ce a je gidan dokinsa a sunto doki 800,000 a kawo su, a yi shiri na yaƙi a fita.
Fir'auna da shi da jama'a da wannan tawaga suka fita. A nan Musa suna bakin kogi, sun zo sun yi matsaya a wajen, kogi ya tsare su. He ga Fir'auna da tawaga an taho. To mutane ga sabon musulunci, ga rashin ƙarfi, ga talauci, dole zuciya ta raurawa. He wani daga cikin al'ummar Annabi Musa suke cewa mutanen nan fa za su riske mu, ga su san. Shine ya ce a kalla inna ma'ira bisa ya hadi, Allah yana tare da mu, zai shirya da mu. Kawai he Jibrilu, Annabi Musa yana faɗan wannan magana cewa Allah zai shirya da su, ya Allah ya ce Jibrilu, je ka gaya wa Musa ya daki kogin nan da wannan sandar hannun nasa. To yana duka, sai kogi ya buɗe, sai hanya ta fita ko ina ya sandare kawai, ya zama kamar kankara. To shine sai Annabi Musa da al'umma gaba ɗaya suka wuce, sun tsallake wa'annan sun iso. Fir'auna ya duba, ya duba, ya ga dai ruwan da ya a daskare yake kamar ba matsala. Suka ɗan yi jinkiri dai, suka ga dai duka ba wani matsala. Ba san shiri ne na Allah ba. Sai suka shiga. Sai da suka gama shiga gaba ɗaya, Allah ya ce wa kogin to ya haɗe. To shine gaba ɗaya aka haɗe su, gaba ɗayansu babu wanda ya saura. Kaf Allah ya karɓi rayunsu gaba ɗaya. To shine Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sal bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila kan tabkitan saboda ba'a kam da yawa atainahum min ayatin bayyana, mun ba su daga ayoyi bayyanannu. Shine ma'ana ka falqil bahar. Allah ya ce ai mun keta musu kogi ma sun wuce. Wa in zalil manni, kuma mun saukar musu da zuma daga sama wanda za su na ci. Wasalwe, mun ba su soyayyen nama. Duka bani Isra'ila an yi musu wannan. Wa kullu hazil aya, dukkan wannan ayoyi badduluha, sun sanja ta da kufuran, ma'ana kafirci. Bani Isra'ila an musu ayoyi da yawa, sun mutu ma an tada su, duka saboda Allah yana son su. Duka irin wannan ayoyin da Allah ya musu. To shine Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda yake sanja ni'imar Allah, ma an ama bihi alaihi, abinda Allah ya baiwa a gare shi, min al-ayati, daga ayoyi, li'annaha, saboda ita aya din sababul hidayati, ma'ana ita ce dalilin shiriyar ɗan adam. Ɗan adam in yana inkari ma game da lamarin Allah, to idan Allah ya haska masa, to ya kamata ya gane. To Allah ya ce to duk wanda ya sanja aya a cikin ayoyin da muka bayyana, min ba'di ma ja'at, bayan ayar ta zo masa, kufuran, ya kafirce, to fa inna Allah, shi Allah, shadidul iqabi, ma'ana mai tsananin azaba ne lahu ga wanda ya sanja wannan aya, saboda bai ajiye ta a mahallinta ba. Mahallinta shine ya yarda da lamarin Allah kawai. Eh kuma gashi an bashi dalilin ma bai yarda ba. Allah ya ce to zai masa azaba mai tsanani. Allah ya ce zuyina, Allah ya ƙawata lillazina kafaru, ga wanda suka kafirce. Nazala, wannan aya ta sauka fi kuffari makata, a cikin kafiran Makka. Kanu, sun kasance, yastahzi'una bi fuqara'il muslimina, ma'ana suna isgilanci akan talakawan musulmai, suna yi wa musulmai talakawa isgilanci, suna musu ba'a. Wa yaskaruna minhum, suna ba'a gare su, ka Bilal, kamar Bilal, gashi bakar fata kuma gashi talaka. Wa Ammaru, ga Ammar shi ma talaka, rigarsa ɗaya. Suhaibu, ga Suhaib, duka wa'annan talakawa ne a cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan kafiran he suna yi wa'annan izgilanci, suna zagin su, suna nuna musu in Allah yana tare da ku da gaske ne, ya za a yi bar ku a halin yadda kuke cikin nan? Misali su sun zata Yaddar Allah arziki ne. Faƙala ta'ala, shi ne Allah ya ce to zuyina, Allah ya ƙawata lillazina kafaru, ga wa'anda suka kafirce, min ahli makkata, daga mutanen Makka, alhayatud duniya, ma'ana Allah ya ƙawata musu rayuwar duniya, ma'ana ita suka zaɓa, ita suke so. Bitamwihi fa'ahibbuha, ma'ana da Allah ya ni'imtar da su, ya ba su ‘ya'ya, ya ba su arziki, duka irin wannan falala da Allah ya musu, to he ya zama hankalinsu ya koma kan duniya gaba ɗaya. Tunda daga cikinsu wani yana cewa in ma da gaske ne Allah ne ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ranar kiyama kawai zai iya waran wani abu daga cikin dukiyarsa ya ba wa Allah kawai, ya belin kansa. In ma da gaske ne zai wari wani abu daga cikin arzikinsa ya bayar, saboda yana jin shi mai kuɗi ne. Wani kuma daga cikinsu yana cewa ‘ya'ya zai wara daga cikin ‘ya'yansa maza ya ba wa Allah ya fanshi kansa. Allah ya ce duk ba haka ba ne, saboda kuɗin da Allah ya ba su ya sa musu girman kai. Lokacin da aka saukar da manzal lazi yuqridu qardan hasana, Allah ya ce wa zai bani bashi na ninka masa, in ya ba da ɗaya in zan biya na bashi da 10. Sai suka ce ashe Allahn Annabi Muhammadu ma ashe talaka ne. Laqad sami Allahu qawla allazi qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce wannan magana na ji ta bayan azabar kafirci, ta ce mun talakan ma azabar wannan magana ta daban ce, bayan a matsayinsa na kafiri za mu azabtar da shi, to wannan maganar ma tana da azabar ta mai zaman kanta. To Allah ya ce to mutanen Makka saboda ni'imar da muka yi musu, to he suka zaɓi duniya kawai. Kanu sun kasance yuhibbuna duniya, suna son duniya, wa yarawnaha, kuma suna ganin duniyar kulla shay'in, ita ce dukkan komai. In ka same ta ka samu komai, in ka rasa ta to ka rasa komai. Iza wujidul mala, idan mutum ya samu, iza wajadul mala, idan mutum ya samu dukiya, wajadu ma uhibbu, to ya samu abun da yake so. Wazan wannan shine zatansu, anna kulla shay'in, dukkan cewa kowane abu tamma lahum, ya cika a gare su saboda sun samu arziki. Fala yaltafituna liukurahum, ba sa waiwaye zuwa ga lamarin lahira, saboda sun yi mitin ma su yasu cewa a kira manzon Allah sallallahu alaihi ya zo. In jari yake so yake wannan magana cewa wai Allah ɗaya a zo abu Allah ɗaya, Allah ya aiko shi. In wannan maganganun ma jari yake so, ya bar wannan maganganun a haɗa masa jari a bashi ya kama kasuwa. In kuma yana da matsala ne, ya duba yadda ya fi so a garin Makka a aura masa ita, ya shiru da wannan maganganun nasa. Allah ya ce duk ba magana duniya ba ne, sun ɗau al'amarin wasa ne, sun ɗau al'amarin wasa ne. To fala yaltafituna al-ukhra, ba sa waiwaye ma'ana zuwa ga lahirarsu, wala ila maulahum, kuma ba sa waiwaye zuwa ga ubangijinsu. Wa yaskaruna, kawai suna isgilanci, suna ba hum cewa su bizalika, saboda wannan dukiyar, yaskaruna ma'ana suke isgilanci. Minal lazina amanu, daga wa'anda suka yi imani, li fuqara'ihim, ma'ana su ne talakawa. Wa yastahzi'una, kuma suna isgilanci bi fuqara'il muslimina, ma'ana da talakawan musulmai. Ka san Larabawa musulman ma da yawansu suna ƙyanƙyanin wanda ba Balaraban ba. Wannan musulmin fa mai sallar ma za ku haɗa ƙafa he iya janyewa kawai, kamar gogansa za ka yi ko za ka shafa mar bakin haka yake gani. Bilal ɗin nan a matsayinsa na ladanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, a matsayinsa na ɗan Afirka baƙin fata, ɗan Habasha, Ethiopia a yanzu. Manzo Allah sallallahu bayan an yi fatahu Makkata ya ce ya mar izini ya hau kan ɗakin Ka'aba ya kira sallah. Da ya hau kan ɗakin Ka'aba ya kira sallah, wasu suka ce kai, iyayensu sun yi arziki da ɗakin Larabawa, ɗakin Ƙureshawa, Hazal gurabul aswad, amma ga bakin hankaka yau a kansa. Iyayensu sun ci sa'a da su ga wannan ranar. Wannan fa wa'anda fa su kan hanyar suke saboda ɗan wanda balarabe bayan da ba a ɗauke shi komai ba to balle ga bakin ga talauci, kaga abu ya haɗu. Gashi suna ga wanda ya bin ma su a wajensu a rena ne, balle a ce ubangidan naka babba ne, ya zama kai ma za ka ɗan samu daraja. Wa ma'ana ibzul abdu izu maliki, girman sarki girman bafaje, to sarkin naka ma sun rena shi. To Allah ya ce to saboda wa'anda suka yi imani saboda talaucinsu, wa yastazi'una, suna musu ba'a bi fuqara'il muslimina, da talakawan musulmai, allazina taqaw, su kuma sun riga sun ji tsoron Allah, su talakawan nan a shirku sun ji tsoron yin shirka, wa hum aula'i. Allah ya ce to wannan talakawan da suka Bilal ɗin nan da Ammar ɗin nan da Suhaibun nan, fawqahum yawmal qiyamati. Allah ya ce wallahi ranar kiyama suna sama da su, su bar ganin su a nan duniya a walakance, ranar tashin kiyama inda suke ba za su hangi wajen ba. Wa haula'il masaki, wa'annan muskinan, allazina yastazi'una bihim, wanda ake musu isgilanci, wa yadhakuna minhum, ake musu dariya, yakununa fawqahum, za su kasance da manyan kafiran nan yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, fi daraja na a daraja ta madaukakiyar aljanna. Wa hum, su kuma kafiran, fi darakil asfal minan nar, suna can kasan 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 wuta, wannan kuma suna sama sama a aljanna. Wallahu, shi Allah, yarzuqu, yana arzikanta man yasha, wanda ya so, bi gairi hisab, ma'ana ba tare da lissafi ba. Allah yana son ka kawai ka huta. In Allah yana son bawa, to hatta zunubinsa ma ba zai cuci, saboda Allah yana son. Ai Hausa suka ce so mai hana ganin laifi. To Allah tabaraka wa ta'ala in yana son bawa, to zunubin bawan ma ba zai cutar da shi, saboda Allah yana son sa. Rizqan, arzikin Allah, wasi'an, yalwatacce ne, fil akhirati, ranar tashin kiyama, bi khilafi fa innaha mudatu, arzikin duniya ma'ana a kayyade yake. Wa kullu ma fiha, duk abin da yake cikin duniya, mahadudun, ma'ana kayyadadde ne kawai. Misali, iya kamfanin ka dai ka san su, in ma shugaban ƙasa ne kai dai, to iya ƙasar ka kake mulka, banda ƙasar wasu. In gwamna ne, iya jihar ka, in ƙaramar hukuma ne, iya nan. To kowane abu in dai na duniya ne, a ƙayyade yake kawai, a ƙayyade yake. To amma na lahira ba haka ba ne. Wallahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka, yarzuqu awliya'ahu, yana arzikanta masoyansa, rizqan, da arziki, bi gairi hisab, wanda babu lissafi. Zakarallahu fi hazihi al-aya, Allah ya ambata a cikin wannan aya, anna ahla taqwa, cewa ma'abuta tsoron Allah, ya kununa, za su kasance, fauqan nasi, sama da mutane, yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama. Wa kullun ragiba ila hazihi al-fawqiyyati, duk wanda yake kwaɗayi a cikin al'ummar musulmai shi ma a sa shi a sama matsayin wa'ancan sahabban, to falyaktadi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da manzon Allah, ya zama mai biyayya da abin da annabi ya faɗa, yana aikata abin da annabi Muhammadu ya aikata, fi tarki duniya, cikin gudun duniya, wa ma fiha, da abin da yake cikin ta. Da manzon Allah baya son duniya, kuma baya sha'awarta, kuma ya juya mata baya. To in kana son riskan wancan matsayin, to kai ma ka guji duniya, ka guji abin da yake cikinta. Ai wani sahabi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya gaya masa aikin da idan yayi Allah zai so shi, kuma annabi ya gaya masa aikin idan ya mutane za su so shi, Allah ya so shi, mutane su shi. Sai annabi ya ce ishat fi duniya yuhibbuka Allah, ishat fi ma inda nas yuhibbuka nas. Annabi ya ce ka guji duniya, sai Allah ya so ka. Ka ƙi abin hannun mutane, su kuma sai su so ka. Mutane in kana so su so ka, to ka kau da kanka akan abin hannunsu. Nan sai kai bawan Allah, Da baka neman kayansu, amma duk yanda kake in da neman kayan to mutunci ya zube gaba ɗaya. Ya ce to ka bar duniya wa ma fiha da abin da yake cikinta. Ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah tsira minci ta gare shi, utiya bi kaza al-ardi, ana an ba taskar duniya gaba ɗaya. Wajalabat ilayhi al-akmasul ganaim, kuma duk lokacin da aka je aka yaki, idan aka yi nasara ana bashi akmas, ma'ana shine kumusi, za a raba ganimar gaba ɗayan ta kashi 5, sai a bawa manzon Allah kashi 1, sauran ma a raba musu kashi. Amma wa hadat lahul muluku, bayan wannan abin da ake bashin duk mutane yake ba raban nasa daman wa alamu anna maganin min shay'in fa anna la kumusahu wa lirrasul dhul qurba, kumusahu shine na annabi Muhammad, to he ya ba da shi. Wa hadatul muluku, kuma sarakuna, manyan sarakuna suna ba manzo Allah hadaya, sharqan gabacin duniya wa garban da yammaci, amwalu da'ilatun, a bashi dukiya mai yawa ana kawo masa. Amma wa ma amsaka dirhaman wahidan li nafsihi min haza, cikin abin da ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taba ɗaukan dirhami ƙwaya ɗaya ya riƙe shi dan shi kansa, ma kawo gaba ɗaya zai raba shi kawai. Bal akniya gairahu, zai wadatar da wasu. Wa qawiyar musulmina, kuma yana ƙarfafa musulmai bima a ɗahullahu, da abin da Allah ya bashi a ba wancan kowa, haka manzon Allah yake rabawa. Wata raka nafsahu, amma ya bar kansa shi ɗauka ba. Hatta annahu sallallahu alaihi wasallam, ta manzo Allah sai amincin Allah tabbata da ma manzo Allah ya bar duniya, wa dir'ahu marhunatun indal yahudi fi nafaqati iyalihi. Manzo Allah ya bar duniya, amma sulkensa na yaki yana wajen wani bayahu wani karɓar cin a ci a gida. Ma'ana sa'i 30, sa'i 30 aka karɓa shi, ya ce a riƙe silken, in ya kawo ku a bashi silkensa. To Allah ya karɓi ransa ma silken yana hannun Bayahudi na abinci sa'i kwano 30. Duk wanda ya taka matakin nan, amma yanda ya wajen duk abin da duniya suke kawo masa, amma ba abin da manzo Allah yake rikewa, ba da shi kawai yake gaba ɗayansa. Hazihil fayatu, wannan kasewar miya kowar dar Allah mamaha, duk wanda yake burin wannan ran to la bud an yi hadafi duniya, abu makawa ya zama mai gudun duniya. Wa yaqbalu ala Allah tabaraka wa ta'ala, wa yaqbilu, ya fiskanta ala Allah ga Allah, wa yaktara madalla, kuma ya zaɓi abin da yake wa Allah, ya kuna habbu ilayhi ma inda nas, kuma ya zama abu da yake wajen Allah shi ya fi soyuwa gare shi sama daga abin da suke wajen mutane.
كان الناس أمة واحدة الله النبي مبين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Nasu Allah ya ce mutane sun ce umman wahida, ma'ana al'umma ce ɗaya. Kanan nasu al'umma sance da anbiya'i kafin a yi annaba, al'umma saka al'umma ya dinin wahidun shi baya wa huwa al-iman ne imani, ma'ana taka zamanin annabi Adam alayhi salam. Abu ka ya wasu malamai sun ce ta yi ciki 20 ne, ma'ana ta yi haihuwa 20, amma bibbi 40 kenan. Ta annabi Adam alayhi salam lokacin ya bar duniya, zuriyar tasa gaba ɗaya wasu malamai sun ce ba su wuce 200 ba. Biyu. To samu ne go shekara 1000 tun ka Adam ana kan addinin musulunci, Ba kafuri ko ƙwaya, sai da aka samu shekara 1000 tukun shedan ya fara shiga cikin zukatan mutane. Aka fara ƙirƙiran gumaka kan abauta musu. Wala Musa wa ya kuka wa na ma'ana wa'annan duk gumaka. To lokaci shine ya turo Annabi Nuhu alaihi salam, ma'ana shine annabi na shari'a na farko. Shi la kanan nasu ummatan wahida, umma ta kasance al'umma ce ƙwaya ɗaya, ana ummatu wahida di wahid, al'umma ƙwaya ɗaya shi akan addini ƙwaya ɗaya, wal imani shine imani da Allah. Faktalafu, sai saɓani, wannan suna kan addini kuma suka kama shirme, za kama shirme bi an ana ba shi imani wa kafara ba, kuma ka kafirci imani. To ne ba asallahu nabiyina, sai Allah ko annabawa ilaihim zuwa ga wannan al'umma din, mubashshira cewa al'ummar ay mata bishir, man amana, wanda yayi imani da Allah, bil jannati wa za shi Allah, wa munzirina, kuma wannan annabi yayi gargaɗi man ka wanda ya kace na cewa Allah ya sa shi. Abinda annabi zai zo ya kira al'umma an zama humul kitaba, ya ce wa annaba muka da littafi su, ma'ana annabin da zo ba zai zo haka kawai ba, zai zo da littafi da bayani daga wajen Allah bil haqi, kuma da gaskiya a cikin wani littafi, liyahkuma bainan nasi, domin nabin yayi hukunci tsakanin mutane fi maktal fi cikin abin da suka yi sani a cikin addini, da wannan suna kan imani, wannan kuma su sun kauce sun zama kafirai. Yanzu an rabu biyu. To shi annabi in ya zo kuma zai zo da littafi, to in ya zo he a gane su waye suke kan ga ana ya ke kan addini su ne ma'a wancan, kuma a kira su wa su dawo kan hanya, ba a kan hanya min addini. Wa maktalafa fi, a duk wani saba a cikin ai addini illa dina utu, Allah ya ce he dai wanda ba su ai alkitafi fa ba shashi zai maka fara ba shi sabu ma ja bayyana. Allah ya ce bayan dalilai sun zo musu, alhujjaji hujjoji, zahiratun bayyananniya, ala tauhidi bisa kan Allah, duk ja tabbata wacce za ta nuna Allah nan dai ƙwaya ɗaya ne kuma shi ya cancanta bauta. To duk dalili ya tabbata littafi suka zo. Allah bagaya sai suka yi zalunci bainahum a tsakaninsu. Fahadallahu, sai Allah ya shiryar da allazina amanu, wa'anda suka yi imani, limaktalafu ga abin da suka saba, ai min makafu fi cikin suka yi saba a cikin alhaƙi na gaskiya, ilal haƙi aka shiryar da su zuwa ga gaskiya, inda suka kauce aka dawo da su kan gaskiya, bi iznihi, ma'ana da izinin Ubangiji. Hazihil ibaratu, wannan ibara fiha an zuciya ne, taqaddamu wa taqaddamu an gabata, wa ta'kiru kuma an jinkirta, ma'ana limaktalafu fihi haqqi bi izni. Inna ma hadallahu, Allah ya shirya da allazina amanu, wanda suka imani, minal kilafi daga cikin sanin, ilal haqqi zuwa ga gaskiya. Ma hadahum, abin da ya shiryar da su, minal haqqi da gaskiya, ilal kilafi daga saɓani ya dawo da su zuwa ga gaskiya. Albari minal kilafi ka saba zuwa gaskiya. A ce Allah fi mahallin gaye a matsayin man, wa man fi mahallin lam, man kuma a matsayin la, wannan wani abu ne daban. Wa haza ya fi kalamil arab, wannan yana faruwa a cikin larabawa. Wal qur'an, shi al qur'ani nazzala an saukar da shi arabiyyan, ma'ana balarabe ne. Kullu ma yanduqu bihil arab, da Laraba suke iya magana da shi a cikin yansu, to duqu bihil qur'an, Qur'ani yayi da shi, ya zo musu da lugogin da ƙarfin su, ya zo musu da lugogin da ƙarfin su gaba ɗaya. Wallahi Allah ya yana shi manya sha da ya so siratul mustaqimi, ma'ana zuwa ga hanyar daidaiciya, ma'ana il haqi shine hanyar ga Allah tabaraka ta'ala. Allah ma da ɗaukaka a kaza ya ki alƙawari ala zuriyati Adam, bisa zuriyar annabi Adam alaihi salam, lokacin da ya ce alastu bi rabbikum, ban kasance Ubangijinku ba? Kalubale, duk al'umma ta ce masa bale. Fa kulluhum, to dukkanin halittar yan yuladu za a haife su ala hazal imani, bisa imani. Saboda Allah a amul arwahi ko alimu zarra ya ce alastu bikum, duk halitta ce kalo rabbuna. Kowane adam A wajen ya ce ya gaskanta Ubangiji saboda wannan sa kullu fa kulluhum dukkan ɗan yuladu za a haife su ala haza man akan wannan. Fali haza sabu haka ne zakar rasul sallallahu alaihi wasallam, man tsira mincin Allah ta gashi ya bata, ya ce kul mauludin yulad al fitr fa abu yuidanihi aw yunanihi aw yusani. Annabi ya ce dukkan wani uwa duk da za a haife shi to yulad haife alal fitrati, za a haife shi akan tauhidi da ya amsa Allah Allah tun a lokacin ba har zuwa aihuwarsa bai yi wani zango a inda zai haɗu da kafirci. To saboda za a haife shi ne alfi akan addini. Fa ahu hedin yayi rashin ba sa danihi ya sa babansa bai yahude ne, he shi ma ya da shi bai Yahuda. Uban ya ka addinin musulunci da aka haife shi akai mai da shi bai yahude. Ko kuma auyu nasanihi, idan baban ba nasare ne, ma'ana ya sanja shi daga addinin musulunci ya mai da shi ba nasare. In kuma uban ba mace ne, sanja shi daga addinin musulunci ya mai da shi ba mace. Amma a hadisin ce idan ka lura annabi bai ce wa lam yaqul yusamma yuhawwihi nasranihi yusanihi, amma bai ce yusalmanihi. Saboda me ya ce lili insanu mauludun alal islam, shi dan adam din kowa akan musuluncin haife shi. Yasa ba ce uban yi da musulunci a musulunci, sai dai an yi sa'a kawai a fidda shi daga musuluncin a mai da shi wani abu daban. Iza kafara, idan dan adam ya kafirce ilan nasarani ya ce zuwa banasa aw ilal yahudiyyati ko be yahude, fa taddun ridda ne, fa ridda ne kawai dan daga lokacin da aka mai da addinin ridda ne, yayi ridda ne. Wa amma iza baqi al islam, amma idan yayi sa'a iyayen musulmai ne, man kaga tashi kawai zai to faqad ba haqiqa wannan dan zai wanzu alal fitrati akan addini, ay ratan la latifa alaiha, ma'ana shine addinin da Allah ya halice shi, la tabdil likala, ma'ana kusanji ga halittar Allah tabaraka ta'ala.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce am hatu ko kuna tsammani ne an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna. Nazala wannan ta sauka juhudi ashabal muslimina al-muslimuna fi ayati abu. Wannan aya ta a cikin wahala da ya sha ya Umar musulmai, kuncin da Umar musulmai suka shiga, ayyuzu an tadda musulmai wa izayatin da nau'o'i ta da ba a musulunci. Da kufari sun fuskanci musulmai da cutar bille aza da duk cutarwa, babu irin cutar da ba a yi wa musulmai ba. Hatta amarahumur rasulu, har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umarci sahabbai wasu daga ciki bil hijrati da hijira Habasha zuwa Habasha. Umarci wasu musulmi hijira ma zuwa Habasha, saboda shi sarkin a lokacin Kirista ta Kirista ne za a sau a wajen tunda mai addini ne za a samu fahimta. To he annabi tura sahabbai sai hijira ta. Wa ba da zalika, bayan wannan hijirar hajarar rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo ma tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, shi ma ya hijira bi nahil karim da ka girma ilal madinatul munawwara, ma'ana zuwa Madina annabi ya hijira. Wazarar kufar, kafirai ba su gushe ba da haka yunan nabiya a cutar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu da sansa wa ashadu alakal kufar, mai tsanan abun da kafirai yawmal kandak, a yaƙin kandak. Tunadil kufaru, kafirai min jami'in nawi ilal Madinati, duk kan da suke yanki daban-daban, kafiran Madina duk sun ga su wace su mujuna su zo su mautace su a da'ihim, ma'ana saboda abokanan gabansu Yahudi Yahudawa wal munafiquna da munafiqai min bainahum da suke tsakaninsu. Fayajiduna, suka samu izayatan shadidan, ma'ana annabi da sahabbai sun samu cutarwa nani min al-yahudi daga Yahudawa lahum gare su. Wasafahum al-qur'anu, al-qur'ani ya sufanta su cewa ai hatta zuciya he mafarfa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah addu'a Fa farajallahu alaihi, Allah ya kawo habaita saboda kuncin ya kunci ya yi kunci. Allah ya roki Allah akan cewa dai kawo sauƙi bisa halin da ake cikin nan, to shine yayi. Faqala sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu min qablikum, ya kasance al'ummar da suka zo kafin wannan al'umma na Muhammad. Manzo bayan ya addu'a da mazala ya yi fulo da ya kun sai fulo da shi ya kishin a gindin ɗakin Ka'aba. To nan yana ci a inuwar ɗakin Ka'aba. Sahabbai suka zo su tambaye shi, wai yaushe ne Allah zai taimake mu ka?
Na'am.
Suka tashi, yaushe ne Allah zai taimake mu ne ka? Saboda kunci da wahala da ake ciki. Shikenan manzo Allah sai yayi addu'a. Bayan yayi shine a nan he annabi ya ce musu, kana min qabli, al'umma suka zo kafin mu mu zo. Annabi ga musu, yu'zi ahadu, ana cutar da ɗaya dinihi a cikin addininsa, ayyuda'ul bishara ala ra'sihi, za samu mabiyin annabi a kama shi a rami a binne shi iya kirjinsa, ka kansa da ya sa a waje, fayyul mishara a ɗora masa zar da yanka kata a lara ta arza fa ya shu ya shu he aba guda biyu. An ce a wa'anda an musu haka akan addininsu, amma la yasudduhu zalika alayhi. Wallahi mutum an ya kafir wa annabi da Ubangiji, annabi ya ce haka zai yi haƙuri a tsaga kansa da wannan zartan a raba masa guda biyu ya zama ya mutu. Annabi ya ce wa kana ahadu, ɗaya zai kasance yukaz lahu mashinarin, za a mu irin fiɗa ta mahauta a sa a wuta ja, a sa ta a wuta ta ja, fayafsul jildihi wa bihi, ana fiɗar mutunta adan daren ana feɗe shi wuƙa wata yi ja a wuta za a feɗe shi hatta yusbika jildahu wa huwa hayy. Annabi ya ce wallahi a gama feɗe shi mutu ba, amma ya sudduhu ka andini, annabi zabar da masa bata tsare shi da cewa yana tsaye addinin. Annabi yake gaya wa sahaba tun zo da ƙon ga wahala ta an sayan kayan su, an ƙir musu ka, an yanke abokantaka da su, an yi to sai annabi yake ce musu su sani ba su ga komai ba. Al'ummar da suka wuce wannan al'umma ga abun da musu dan su yi kan addini. Maza Allah yake gaya musu. Annabi ya faɗi wannan ya ce wallahi na tsaye muku da girman Allah, letin man lahu amra, ahe ya cika addinin da kuke gani ta sirakin san'a ila al-hadar mu ya kafa Allah wazibu ala ganami. Maza Allah ya ce wallahi ran tsaye da girman Allah, wannan addinin da ya cika duniya hatta ya sirar rakibu, har mahayi a kabun zai kuma san'a daga san'a ila har mor la ya kafu ila Allah, ba zai ji tsoron wani kafiri ko arne dan ya addini ba. Ya ce babu abin da zai ji tsoro. Wazibu sai dai ya ji tsoron kura ganin mihi bisa dabbobi ke tare da su, ba tsoron wani kafiri wai zai datar da kai akan lamarin addinin ka ba. Annabi na ce muku da girman Allah, Allah zai ka a cikin wannan addini. To su sabon ba su gani ba, sauran al'umma sun ga abin da ya faru. Wa kullu rasul, kowane manzo arsala da Allah ya aiko shi, an da shi wa zi qaumu, an cutar da mutane. Tala ya ce ma Allah ya ne Allah wani annabin abun ya ga shi ya gudu kawai, ya je shiga koshiya, ya shiga koshiya, suka zo suka samanta da suka yi santo yanka suka iso sai zai sunkuya. Allah ya ce wa Jibril zai ka gaya masa idan ya sunkuya zan shafa sunansa a littafin Allah. Haka wannan ya tsaya gaba ɗayan su. To irin kowa da irin jarraba Allah ta kwanta masa. Hatta Rasulu sallallahu alaihi wasallam, hatta za tsira da amincin tabbata gare shi wa ashabuhu da sahabbansa dukansu su ma da su yayi da aka zo ɗau tumbur mi kama fiɗarsa tun gidan kan nan zo aka ɗora masa a kansa yayi su. Sai su faɗi mata zo ta ɗauke wannan kasan dai tumbura kan ba ƙarami ba ne. To ta ɗau wannan a wuyan annabawa. Babu walanci da annabawa ba su gani da sahabban annabawa wanda ba su gani ba. To shine Allah yake gaya musu ba sahabbai sun koka wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maganar annabi yayi addu'a. To shine sai aka da aya aka ce ya musu Shin an hafsib, yanzu kuna tsammani ne ku samu an tadkhulul jannata, cewa ku shiga aljanna ha kawai? Kun san ba jarrabawa ne, babu intan. Allah ya ce ha kawai kuke tsammanin za ku shiga aljanna? Walan ma ya tikum, yayin da ya muku misalin shibhu ma tiyal lazina kalau min qabli, ai irin abin da ya same ku nan, irin abin da ya wanda ya gabace ku same ku. Al'ummar ka ji sun yi imanin kafin ku, kuma irin wannan walacin aka yi musu, kuma irin nan da ya same ku shine misalin allazina min qablikum, irin abin da ya wuce ga al'ummar ka wuce ka min almu'mini da ka mu'mine min jarawa fata kun yi haƙuri, ta ku yi sun yi haƙuri kama sabaru, kamar yadda kuka yi haƙuri. Masadhumul ba'sa, Allah ya ce ai tsanani ya shafe su, shiddatul faqr, na talau, wa darra, rashin lafiya, zilzulu, har ya kai an giza su, ma'ana raura su aju wala Allah ya jijjiga a nau'i ma'ana na bala'i. Ta suna cewa ai ya qulu rasul, mata ya qulu rasul, ga manzon Allah yaushe ne qala rasul, manzon Allah faɗa, wallazina ma'ahu, da wa'anda suka yi imani tare da shi, ai tibda lin nasr, ko da sun gaji zuwan taimako, sun jinkiri, litanahi dati alaihim, saboda tsananin ya kai makura, mata nasrullah, har suka furta wannan da bakinsu, suka ce mata nasrullah, wai ne taimakon Allah, mata ya nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai wa adna wanda Allah ya alƙawarta? Fa'u min qibla, sai Allah amsa musu daga ɓangaren ya ce a ku saurara, nasarallahi qarib, Allah yana nan kurba, taimakon Allah mai qaribun, yana idan ko zuwansa. Ha wannan sunnatullahi, sunnatu ta ta'ala, shine sunnar Allah tabaraka wa ta'ala. Walan tajida li sunnatin tabdila, aka taba canji ga sunnar Allah. Misali annabawa da suka wahala, haka annabawan za su yi ta sha, su yi ta sha, su yi ta sha, su yi ta sha, kowa da irin jarabawa. Haka mabiyan duka kowa zai jarabawa gwargwadon masa a wajen Allah. In ka matsa Allah, ka Allah kana to maga ka zauna lafiya babu, ka zauna lafiya mutane babu. In ka zauna lafiya mutane, ka zama ɗan iska, ka zama ɗan iska, ka zama munafuki, ka zama mayaudari, ka zama marar amana. Wannan kai jama'a shi ne ba ruwan Allah da kai. Amma ka zama na Allah jarraba ka yake. In ka sauke musulunci ya jabe ka, ya gane wannan kujerar za ka iya jure ta ko da bala'i, in kai to ƙara harba ka matsayin gaba. To matsayin ka gwargwadon jarrabawarka, gwargwadon ka gwargwadon jarrabawarka. Kuma daman za a jarrabe ka da ƙalubalen mutane, saboda idan mutane duk suna ka, to za ka galta da lamarinsu, he su raba ka da Allah. To duk jama'ar ka ne, kula su da shiga shagulan su ma zai yaba ka da lokacin da lokacin munajati Allah, daga lokacin wani takuri Allah sun raba ka da Allah. To shi yasa he Allah ya sa su a zuciyarsu, su ka su aika ka, su ta ma ƙalubale, ya ƙara guduwa, gudu ka bar ka koma wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'aluna, Allah ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yas'aluna su da ka ma za fi kuna, meye ne za a sa'i wanda yayi tambayar shine Amru Bimu, Amr bin Jumu, ka sheka malin mu ne da yana da arziki, yana da arziki. Shine falan nabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi manzon tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, amma za yu kwakwacin meye zai cire a dukiyarsa ya bayar, wa ala man yuqu, kuma wa zai bawa, kamar zai fitar, kuma kamsuwa ya ke bawa duki. Shine he Allah ya ce wa annabi ya sa masa. To lura su tambaya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma za yunfiquna, me za su ci, allazi yunfiqunahu, abin da za su kullahu. He Allah ya bashi amsa ya ce ka gaya musu, ma anfaqtum, duk abin da kuka ciyar, min khairin, na alkhairi, min ayyi malin, na daga kowace irin kiya ne, qalilun, kaɗan ne, kasirun, ko mai yawa ne, haza nan fihi bayan, cikinsa akwai bayani almunfiq, abun ciyarwa, allazi al da tambaya ya tambaya shi, ya ce to walidai akwai ga iyaye, walidaini A ciyar da iyaye. Ajaba anil munsarifi, ma'ana ya amsa akan wa'anda za a bawa, allazi huwa shuqqul akar, wanda wani yanki na daban. Wal aqrabina, da makusanta, walidaini za a bawa iyaye, wal aqin akwai kusanta, yatama akwai marayu, wal masakina akwai muskinai, wal bil akwai matafiyi. Wan da tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan za iya ci, za a ba su. Shi dan fiqu zai ciyar min malihi daga dukiyarsa, ma qalla abin karanta, au kasura yawaita. Da shi ma'ai da ma'aifiya ba za su zakka ba, da ma'aiki da ma'aifiya ka ba su zakka saboda wajibin su, wajibin. Haka ‘ya'ya ƙanana, ‘ya'yanka ƙanana kuma haka ma ciyar da su yana kanka, nan duka ba sa ciki. A balaga za a yi shi, zai iya bashi, amma shi ba zai ba wa uban ba, saboda riƙe uban kansa in uban ba shi da shi wajibi ne, ba shi da shi wajibi ne. To saboda ba zakka ba. To shine Allah tabaraka wal mufassara za a ba wa da baligai wal agrabi kusa wal yama da marayu wal masaki miskinai wal sabil da ma ta kum awi. Wannan su ne wa aka hucanta ma'ana a ba sadaka. Wa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ce abinda kuka aikata min khairin na alheri, ai in ciyarwa au gai ko wani ciyarwa, fa inna Allah shi alihi da abun alimun masani ne. Duk abin da dan ya Allah fa muja kuma Allah zai saka gari. In fitarwa kullu ma anfaqa rajul, duk abin da Adam ya ciyar da shi, ya qulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, mazala tsira min Allah tabbata gare shi ya ce la tuqsiru shay, kar ku takaita akan abun da turu alai kuna yi kansa, walau bi shiqqil tamri, ko da tsayi bino. Ana kowa ya ciyar da saka mansa. A'a kai ai ba mai kuɗi 1000 ne, to ka ba da 100 matsayin kai mai 100 ka ba da naira matsayinka ne. Kai ya ce kai ko da arzikinka dibino ka tsaga ka ba da cikin hidimar tabaraka wa in yau ka cira, to kaga dai akan kowa dai talausa bai wuce zai iya yin wannan dibino ƙwaya, duk talaucin mutum iya rawan arziki zai shine ya ce to la tuksiru la tukuta ce in bisa abun da takdur alai kuke da iko a kansa, walau bi shiqqin tar, ko da ma'ana da tsagin ne, walau bi an tabraga dal fi ina ake, ko kuma ka ruwa kimanin guga ɗaya ka ba wa ɗan uwanka, kimanin guga ɗaya ka ba wa ɗan uwanka, walau qabiltuhu kalimatin ɗaya, ko kuma hakan ma bai wa ka gaya masa kalma kyakkyawa, wa bashashatil wajh, ko kuma ka haɗu da shi yake da murmushi. In baka iya bashi wani abu, taimako da ruwa ko kamar guga ɗaya bai yiwu ba, kalma kyawa ba kai masa, to sakin fiska masa gare ka kullum yi sadaka ce kan wannan nau'in sa ne. Ga a cikin wannan na ɗan akwai abun da zai walau an tasama abu, ko kuma ka yi ta tare da wannan shi ɗan uwan fi hajatihi cikin buƙatarsa, ma'ana ka taimake shi cikin wani abu da ya sa a gaba. Qudiyat buƙatar biya don ta ko biya da hazihi sadaqatun, wannan sa kai dai muka ga ta da gudunmawa, buƙatar ta biya, buƙatar ba ta ba, to wannan ka san ladan saka ma'ana a cikin mar da wa ma tab'al abinda kuka ta min kai na alheri, fa inna Allah shi Allah bi da abun alimu masani ne, fa mujazi alaihi kuma zai sa kansa.
عليكم القتال وكل لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وخير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ai ina ga ayar lokaci yayi ba. Alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu sa, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Kasar mu Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya, jihar mu Allah ya ba ta da zaman lafiya, duk bukatun mu na alkai Allah ya biya, abinda muke so ma Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu, duk fatahi za da ban Allah ne salati goma ga Annabi.